Zan mace, zuciyata za ta buga na bar rayuwa. So dangin mutuwa, Fatima ki dawo karki bani wuri, da kin tafi zan mace, zuciyata za ta buga na bar rayuwa. Labarin Fatima zan ba ku masoya dukuyo natsuwa. Ni na so Fatima sanda na yi mata tamkar so na ɗa da uwa. In an cire mutuwa ban tsaran cewa zani yau rabuwa, amma yau kaddara ta raba ni da Fati tare bin rayuwa. So dangin mutuwa, Fatima ki dawo karki bani wuri, da kin tafi zan mace, zuciyata za ta buga na bar rayuwa. Wata ranar Juma'a na fito da abokaina cikin kasuwa, sai muka ga Fatima tafiyarta tana taku cikin natsuwa. Da na je gun Fatima sai na gane tana a cikin halin damuwa, sai na yi mata sallama da bayanin kaina a cikin zakuwa. Ta ce mini ta iso a garin nan amma matsayin baƙuwa, sai ta ce a Kano take rayuwarta tana yi ba uba da uwa, sannan duk duniya ita ba ta ga kowa a cikin yan uwa. Sai ta ce mata zo na kai ki gidan miki huta dan kiyo natsuwa. So dangin mutuwa, Fatima ki dawo karki bani wuri, da kin tafi zan mace, zuciyata za ta buga na bar rayuwa. Na kai ta gidan mu sai na yi masu bayani ba batun damuwa, ga ƙannai na biyu mata duka ɗaki ɗaya suke rayuwa. Fatima da ladabi ga iyaye na ba ta cikin damuwa, sannan ga ilimi da karatun addini cikin natsuwa. Lokaci ya ja muna rayuwar mu da Fatima a cikin natsuwa, da an taɓa Fatima sai in ji kamar raina yana tabuwa. Bayanin so ake ni ma tuni na shiga ranta na yi kakuwa, in har ba Fatima zuciyata za ta buga na bar rayuwa. So dangin mutuwa, Fatima ki dawo karki bani wuri, da kin tafi zan mace, zuciyata za ta buga na bar rayuwa. Na je Islamiya in ɗauko Fatima dan na kai ta gida, da wajen ƙarfe 6 yamma kowa na tafiyarsa gida. Ashe wata ƙaddara ce za ta haye mana kan mutum mu gida. Wayyo ni Fatima na so ki cikin rai sanda ba rabuwa. Kafin in ankara sai ga wata jar mota gaban ta wata, kan in taɓa Fatima ɗin sai na ji an make mini da ita, an watsa min asiri a idanu Fatima an wuce da ita. Wayyo ni Fatima yau mun rabiya za a yi yo haɗuwa. So dangin mutuwa, Fatima ki dawo karki bani wuri, da kin tafi zan mace, zuciyata za ta buga na bar